Matsalar tsadar mai da kamfanonin jirgin sama a Najeriya ke fuskanta na ƙara fitowa fili sakamakon halin da ake ciki a mashigin ruwan Hormuz. Karancin da ake fuskanta na man sakamakon datse mashigin ya haddasa wannan matsala, kamar yadda ƙungiyar kamfanonin makamashi ta Neman ta tabbatar.
Because of the challenges at the Strait of Hormuz.
Babban jami'in Neman Clement Isong ya ce sakamakon ƙalubalen da ake fuskanta a mashigin Hormuz, man diesel da man jirgi ya gaza wucewa cikin sauƙi. Isong ya ce ƙaruwar farashin diesel ya ƙara ta'azzara kuɗin jigilar man jiragen sama da kashi 50 daga matata zuwa filayen jirgin sama. A ƙarshen mako ne jiragen sama a Najeriya suka shirya dakatar da ayyukansu. To sai dai sun dakatar saboda buƙatar da gwamnati ta miƙa musu. To amma kamfanonin jiragen saman sun ce dakatar da yajin aikin na wucin gadi ne zuwa lokacin da za a tattauna tsakanin gwamnati da masu jiragen saman a ranar 22 ga watan Afrilu da muke ciki. A duk wata dai ana shan lita miliyan 2.100 na man jirgi a Najeriya, kamar yadda alƙalamin mahukuntan da ke kula da lamarin ke tabbatarwa.